Masu kallo, idan kuna biye da mu a daidai wannan lokaci, za mu kawo muku tattaunawa da maƙotan matar da aka kashe ita da 'ya'yanta domin jin yadda ta kasance da kuma halin da maƙotan unguwar suka shiga da kuma hanyoyin da suka bi wajen gano yadda aka yi musu wannan abu a unguwarsu, duk da dai sun bayyana cewa ana zaman lafiya sosai a wannan unguwa. Ku biyo mu domin jin tattaunawa da maƙota daga cikin 'yan unguwar Ciranci waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ganin an samu nasarar kama wannan matashi.
Ana Malam Bala.
To, Malam Bala, ya kuka ji da wannan abu da ya faru?
To, wannan abu ne wanda za mu ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ba mu taɓa ganin masifa irin wannan ba. Rana tsaka a ce wasu sun shigo sun farwa iyalin mutum baya nan, sun musu kisan gilla. Ba abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah ka ɗauke al'umma annabi. Muna cikin takaici, muna cikin baƙin ciki, saboda babu hujja da za a zo a yi wa ko dabbobi ba su cancanta ka musu kisan da suka musu ba. Har yanzu ba a cikin hayyacin mu muke ba. Wannan bala'in da muka gani, duk wanda ya ce ma wannan yana bacci, ƙarya yake wallahi. Dan ko jiya ƙarfe nawa muka bar nan gurin na dare, kowa a cikin damuwa yake, kowa a cikin damuwa yake.
Ya kuka da kuka je kai ɗauke cikin wannan gida, ya kuka ga yanayin abu?
Ai yanayin babu kyau, kuma abin mu an shammace mu, mugu in zai zo ba zai gaya ma ba. Kawai mu ihu muka ji, muka kawo ɗauki na gaggawa. Ko da muka zo sun gama yin abin da za su, tunda a ƙanƙanin lokaci suka aikata abin, sun riga sun gama target. Suna shigowa suka sunkuci yara suka zuba a rijiya. Da suka fara su kansu, suka ji suna ihu asiri zai tonu, suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun, ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Urgent gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita. Ƙarfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗayan? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da mun Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen nan a riƙe su ka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To in an kashe su ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da sheka. Ya ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligent, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya yi sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na ji ma a media wasu suna wayo ina makota, ina makota.
Yes.
Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye gurin nan. Kuma ko su criminal din ai ka tambaye su me yana su fita. Yanzu nan ƙofar ai da takun jini zuwan mun, banda mun zo ai da sun gudu. Yayo nan man baba ya kora shi can, Mario ya kora shi can, sa Halifa can mun koro, suka dawo cikin gidan da kaya suka buya.
To ai ana ganin wai ko dan ba ku yi magana ba ne a lokacin sai har ake ganin kamar ku ba ku kawo ɗauki ba ne a wajen.
Su jami'an tsaron da suka zo da suwa suka yi interview har suka yi experience suna gurin.
Gaskiya ne wannan.
Ta duk abin da za mu gaya musu cewa suna nan ba su fita ba, saboda ba wanda ya gifta ko tsuntsu ko kurciya ce ta gifta.
Saboda an clearing ɗin gurin, ba ta inda za su fita. Ba ta inda za su fita.
Suwaye suka dinka koran yara su matsa don kar su shiga mutane.
Jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun yi aiki mai kyau, Allah ya saka musu da alheri, sun kawo mana gudunmuwa ta gaggawa. Wannan mu abin da jami'an tsaron Kano suka yi mana, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ni abin da zan ce Sunana Hamza.
Kai tsaye, ya sunan malamin? Kai ma makoci ne?
Wanda ke zaune Ciranci, alhamdulillah, gaskiya ne. Abin da zamu ce, wannan makota na Ciranci gidan Kwari, Allah ya saka musu da alheri. A wanda bai sani ba, ya kamata musulmi mu ringa yan uwan mu afwa akan abin da baka san wanda zai zo ba da wanda zai faɗa. Mutanen nan sun zo sun yi amfani da lokacin mafi yawa magidanta ba sa gida. Kuma ranar ana ɗaure ɗauren aure kamar goro, ko ina an fita ɗaurin aure. Abin da ya faru, waɗanda suke zaune, irin abin da suke anguwan nan, wallahi su mal azimu, ba wanda zai ce wannan tsari bai zama alkhairi ba. An kawo gudunmawa iyakaci, amma ba haka san tsarin da wani mugu zai zo ya ce zai kashe mutum bakwai a cikin gida, kuma ka zo ka tadda ihun da aka kamata a ce ma ba su mutu ba, sai aka zo aka tadda yadda suka musu, yadda abokanai na suka ga mu abin kai kan keke ne fa alaji. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu, keken ɗinki, muna roƙon Allah wannan mata da mu da aka mana wannan abu, Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma Allah, ku rediyo da kuka zo kuke neman wannan ba'asi, jama'a su mana afuwa. Mutanen Ciranci Ɗori, wallahi sun mal azimu, mutane masu son zaman lafiya, kuma ba wani mutumin da zai ce an gama da wani tashin hankali na minti ɗaya, babu. Saboda haka wannan ra'ayin da haka muke addu'a, do Allah, do annan mutane su tausasa ƴan uwansu. Ba wani musulmi da zai ga wannan abun ya faru ya ce wai ya yadda a yi ko kuma ya ji daɗin sa, babu. Wallahi shi dai an mai mutuwar, amma mu ne a cikin jaza'i. Ba wani mutumin da yake numfasa saboda zira'a ta kowa ce, tunda Allah ya ce dukkan musulmi dan uwan musulmi ne. Ba wani abu da ya samu dan uwanka baka jajanta mai ba, illa Allah bai baka lada a ciki ba. Da Allah dan annabi, da wannan muke cewa Allah ya taimake mu. Kuma mai garin mu, mai unguwar mu Ahmed Ya'u yayi ƙoƙari, Allah saka da alheri.
To, kai tsaye, ya sunan malamin?
Sunana Abdulrashid Lere.
To, kai ne makocin wannan mata ta hannun dama, ko kuma mu ce na hannun dama. A lokacin da abin ya faru, kana ina haka abin ya faru?
Lokacin da abin ya faru ba na gida, mata na ma ba ta nan. To amma ana gaya min immediately na dawo gida. To sai ake zaka ji mutane suna tambaya cewa ta ina suka shiga. Ai ba za ka iya cewa ta ina ka shiga ba tunda rana ne. Kuma ita wannan mata dan uwanta ne, Umar dan uwanta ne, yayi knocking ta buɗe masa, ya shiga ya samu tana wanki. "Mun zo gurin ki ne, me ya faru?" "Mun zo mu kashe ki ne." "Umar, me ya faru? Ka tsaya zan maka bayani, zan ma bayani." Sai ya ce a'a, tsakani ne, issue na family tsakaninsu da ita. Ya zo ya shiga mata gida, tunda in bata san ka ba ta buɗe maka gidanta ba, sai ta san ka ta ce waye sannan ta buɗe. Amma za ka ji mutane suna cewa duk ina aka shiga. Kuma wannan gida mu gida ne wanda kowa gidansa a buɗe, sai ka yi knocking waye sannan a buɗe maka. To yanda ake farfaganda wai sun hau sama ko suna ina, duk ba haka ba ne. Dan uwanta ne, kuma dole ta buɗe masa ya shiga. Kai ka ga a matsayin ka ma na makoci, ka ga wani ya shiga, ba za ka taɓa tunanin ga abin da zai faru ba. Ba za ka cewa ɗan uwanta zai shiga ce kar ya shiga ba. Kuma ita da mijinta lafiya lau. Ya fito ya ije mashin ɗinsa ya koma, ya ce ba za ki raka ni ba? Ta ce a'a, ba za raka ka ba sai ka dawo. Ya ce shi ya sa ruwan wanka da kansa saboda mata na zaune, ya shiga wanka ya fito, ta ce na kana kallo na lafiya? Sai ce a'a. Sai ya dariya, je ya shirya, ya zo ya kama ya tafi kasuwa. Shi ma tafi kasuwa, ana kiran shi ya zo ga abin da ke faruwa. Shi ma bai taɓa tunanin hakan zai faru ba. Ta ina haka zai faru? Saboda kana tare da mutum tsawon shekara 10, wannan zai zo ya fita, wannan zai zo ya tafi. To kaga mutum zo da ya sa ma kanshi tunanin dan uwansa ya zo, ba za ka kawo wani abu. Inda za ka kawo wani abu, za ka bari haka ya faru. Ni kanwata a gidan take wuni da matan da yaransu. Yaran ma in sun yi faɗa ni nake tsawatar musu, saboda mu duk anguwan nan akwai relationship mai ƙarfi tsakanin makoci da makoci, da ko baka nan za mu tsawatar ma 'ya'yanka. Don ni ba na barin wani yaro ya shigo ya dinga shirme da yaran layi. Muna ganin ka zan kora ka, zan ce ka ƙara shiga cikin wayannan yaran. Haka nake, ko kana nan ko baka nan, wancan makoci na ne. Yaransa da an ganka, "Uncle, ina kwana? Uncle, ina wuni?" Haka muke da su. Tarbiyya daidai gwargwado akwai fahimta, wanda in ya dawo bai dawowa gida sai ƙarfe 10 na dare, 11, zai ce, "Lere, ka dawo?" In ce mishi, "Eh malam baba, sannu da zuwa." Ya shiga gidansa, in ma zo da kaya ni zan karɓa masa in ije masa, sannan matan ta buɗe masa, sannan ya shiga ya zo ya kaci. To sai da safe da asuba zai fito In fito mu je masallaci mu dawo, ya shiga gidan, shiga gidan, to sai an jima. To me za a ce maƙocinka wai dan baya nan wannan abin ya faru wai kai shiru? Ba haka ba ne. Gidanta in kai knocking sai ka sake, saboda gidanta da zurfi, ba yanda da an buga za a ji ba ne, yana da zurfi. Sannan ka jiyo ta jiyo bugun, sannan ta zo ta buɗe. Ka gane? To haka wannan abu dai kawai kaddara haka ya zo, kuma Allah ya kaddara haka ne wannan abu zai faru a wannan lokacin, a wannan time. Babu makawa, babu dabara, sai ya faru.
Me za ka iya tunawa irin mu'amalarta da matarka?
Mu'amala ta da matata, suna mu'amala na fahimta sosai da sosai, saboda ni zan buɗe mata account na bankinta. Za ta ce in uncle ya zo a mishi magana, ina son ganin shi. Ina za ta gaya min, za ta shigo ta tsaya ta ce min abu kaza nake so in gyara mata ko in mata. Ƙanwata a gidansa take wuni, 'ya'yanta shigowa suke su zauna mai hira da su, ko kuma su karɓi abu kaza su koma gidansu. Mun zama kamar 'yan uwa. In ba ma an ce maka ma wai wannan makoci da wannan makoci ba 'yan uwa bane, wallahi tallahi sai dai kawai ka fuskanci zama ne ke haɗa da kowa. Amma mun haɗe kanmu kamar 'yan uwa, da 'ya'yanmu da matanmu da mazan, duk tare muke. Don muna zama lafiya da matan da kowa, da kafin na kwana za ka gaishe da matan makoci, za ta gaishe ka, 'ya'yansu za su gaishe, kai ma za ka gaishe su. Ba wani abu a tsakaninmu, kowanne akwai fahimta mai kyau. Mun gode.